الحمد لله النور، ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بتبليغ الرسالات، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kuma mun gode wa Allah madaukakin sarki da ya nuna mana wannan rana na dawowar karatu bayan hutun azumi. Mun gode wa Allah da ya bar mu da hankalinmu da lafiyarmu da ya dawo mana da wannan majalisi. Sannan ina roƙon Allah madaukakin sarki ya karɓa mana ibadunmu da muka yi, ya gafarta mana kurakuranmu da muka yi a cikin watan Ramadana. Sannan muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sake kai mu watan Ramadana lami lafiya. Ina ga yau muna 13 ga watan Shawwal, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam 1447, ya yi daidai da 1 ga watan 4, 2000 wato da 26 miladiya. Allah ya samu wani lafiya. Idan ba manta ba, muna cikin littafin mu mai albarka, Hallul Masail wa sharha na Akhdari, wanda za mu tashi a mawani'ul janaba, ababe ko wata ibada da idan kana da janaba ba za ka iya aikata su kai tsaye ba sai da wasu dalili. A nan za mu tashi. Sannan a irin nawa bugun, shafi na 51. Dama ita ibada, shi yasa addini yake da daɗi. Duk wani abun da za ka yi, ka san kana da hujja a kansa. Doka wannan ibada da ke nuna wa idan har kana da janaba, wani irin ababe ne ba za ka yi su ba. Sannan idan ka yi su, wannan ibadan ba za ta karbu ba. Ko kuma a'a, bayan janaba ta hana ka wannan abu, akwai wata hanyar da za ka yi da janaban Allah ya karɓi ibadar. To shi ma za mu duba. Shi yasa malamai suka ce, kullum ina maimaita shi, hanyar gane addini hanyoyi guda uku ne. Tun da aka yi sallan nan har cikin tafsiri muna yawan maimaita wannan. A hanya ta farko, ko ka yi karatu, shi ne abin da ake buƙata na farko. A hanya ta biyu, ko ka yi tambaya, shi ne hanya ta biyu. Sannan ko da ka yi karatu ma, dole wani abu kuma ka gane ba, za ka yi tambaya a kansa. A hanya ta uku shine mafi sauƙi, duk inda ake karatun addini ka je ka zauna ka ji. In ba wa'annan hanyoyin guda uku ba, babu wani hanyar da za ka samu a kai ibadanka a aikace yadda ake buƙata sai ka bi wa'annan hanyoyin guda uku. Don haka Allah ya samu dace. Wa qala rahimahullahu ta'ala, ya ce, wala yahillu lil junubi, ya ce bai halatta ga wanda yake da janaba ba, dukhulul masjidi, shigan masallaci. Kamar yanzu haka idan mutum yana da janaba ba zai shiga masallaci ba. Duk da wasu malamai sun yi fassara abin da ake nufi da shi, ma'ana shiga na zama ne a cikin masallacin, kar ya shiga ya zauna cikin masallaci. Wasu malamai sun yi bayani akan haka, kamar yadda za mu duba nan gaba yadda ayan Qur'ani ya kawo. Sannan wala qira'atul Qur'ani, sannan idan mutum yana da janaba ba zai yi karatun Qur'ani ba. To shine wasu suka ce yaya idan mutum yana da tilawa haka ne? To shi yasa idan kana da janaba ba za ka dawwama kana karanta Qur'ani ba. Suka ce illal ayata, sai aya ɗaya, wa nawiha, da abin da ya kama da aya ɗaya. Nan ma suka ce litta'awudi, saboda neman tsari, irin su Kursiyu, irin su Falaki, irin su Nasi. To wannan wasu maluma sun halartar da haka. To hadisi kuma ya nuna mana, aka ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, suka ce yana karantar mana Qur'ani muddin idan baya cikin janaba. Za mu duba hadisin can gaba. Wannan shi ke nuna mana kullum musulmi ka zamanto kar ka ibadan ka ɓatacciya To dole ka san wasu sharuɗa saboda kare manufar addininka da kare manufar ibadarka. Amma don baka san haka ba, to ta yi kana ibadarka shekara 20 ko 100 ba ta karɓu ba. To wannan kenan shine yadda malai suka yi bayani a kansa, yadda za mu duba wasu bayani cikakke a can gaba. Abu na uku suka ce wala ya juzu, bai halatta ba, liman la yaqdiru, ga wanda ba shi da iko, ala masil ma'il baridi, akan taɓa ruwan sanyi, ma'ana ba akan yin wanka da ruwan sanyi ake nufi, an yatiya zaujata, waje wa iyalinsa, hatta yu'idda al'alata, sai ya tanadi wato ruwan zafi. Al'ala na malamai suka ce sai ya tanadi abun da zai yi ruwan zafi da shi. To don haka nan ma malamai sun yi magana daban-daban daban. Wasu suka ce inda mutum ya san ɗabi'arsa bai iya taɓa ruwan sanyi, to dole kafin ya sadu da iyalinsa ya ɗaura ruwan zafi yana flask. Saboda mai? Saboda watakila zai wayi gari da wannan janabar, ga sallar asuba, ya zai da ita? To wannan kenan. Wasu malamai suka ce a'a, idan zamanto laruri ne, shi din mabukaci ne, sannan babu itace, ba da zai a dumama ruwa, yana cikin buƙata, idan bai sadu da iyalinsa ba zai yi. Musulunci yana duba abun da yake cutarwa da abun da baya cutarwa. To suka ce illa an yahtalima, sai dai idan mafarki ne yayi, babu komai a kansa. Kaga wannan ba kai kan nema ba. Suka ce to wannan kan babu laifi a kansa. To zaka wannan yake nuna mana a sai da mutum yana ibada, dole ne akwai abun da yake bata ibada, akwai abun da baya bata ibada. To wajibi ne ga duk wani musulmi ya san annahu, cewa al'amari, la ya juzu, bai halatta ba, lil muhdithi, ga wanda, wato lil muhdithi, ga wanda yake da kari, hadasa, wato kari akbaru babba, ma'ana abun da yake karye masa alwala ko karye masa ibada, shi na ke kiransa mudis kenan. Ma'ana wannan din ta faru za ta hana shi ibadansa, babban ibada ne ko ƙaramin ibada ne. Wasu suka ce a'a, la yajuzu, bai halatta ba, lil mudithi, wato ga wanda yake da wato janaba, hadasan akbar, ma'ana babban janaba. Babban janaba shine ka sayar da iyalinka ne, to shine babban janaba. Ƙaramin janaba shine wanda yayi mafarki. Ina fata na fahimta. Ba maganar da yafi inganci shine lil mudithi, wanda bai daga ga wanda yake da wani abun da yake rage masa darajar ibadansa ba, hadasan, irin ragewa, akbara babba, da mudis ko alwalan ya warware ko da abun naka ya warware, shi da yake nufi da shi. To suka ce bai halatta ga ci ba dukhulul masjid, shigan masallaci, bai ta shiga masallaci ba. Sannan wa qira'atul qur'ani, da karatun qur'ani, duka ga wanda yake da wannan mudis, wannan abun da ke da janaba, ba zai yi karatun qur'ani ba, illa litta'awudi, sai dai don neman tsari, irin Falaki da Nasi da Kulhuwa da Kursiyu. To irin wa'annan babu zai iya karantawa ta a gare shi ba. Har yanzu umurun, wasu ababe, ukura daban, wanda asali mai littafi bai kawo shi ba. Yace sakata anhal muallif, wanda ya wallafa littafi ya yi shiru ga wannan abu, shi yasa ya kawo shi. Wahiya shine as-salatu, shine yin sallah. Ma'ana bai halatta ga wanda yake da janaba ba yayi sallah kai tsaye, sai dai idan da wata laruri. Sannan wa masul mushafi, da taba takardun qur'ani. Akwai bambanci tsakanin karantawa da tabawa. Ma'ana mutum ne kana da yara suna karatun qur'ani, gari ya waye maka da janaba, za ka iya ɗaukan takardar ka ba su ko ba za ka ba su ba, shine ake magana kenan. Wasu suka ce bai halatta ba. Wa dawafu, da yin dawafi, duk wanda yake da janaba ba zai yi dawafi ba. Suka ce ala tafsili, akan bayyanawa. Tafsil shine rarrabe abu, za su rarraba maka wannan bayani. Ala tafsil ati, akan rarrabewa mai zuwa, kuma akan irin bayanin mai zuwa. Na farko zai ba da hujjarsa, ya ce amma dukhulul masjid, Amma abin da ake nufi da bai halatta wanda yake janaba ya shiga masallaci ba, wal mukthu fihi, ballantana ma ya zauna a ciki. Shi na mukthu fihi ɗin nan, ballantana ma ya ce zai zauna cikin masallaci. Yace fali hadisi, saboda hadisi na Ummu Salma radiyallahu anha qalat, tace fanada, yayi shela, ko fanada, yayi kira, bi ala sautihi, da mafi ɗaukakan muryarsa. Annabi da kansa ya sanar. Ka Aisha, fanada ya yi shela, ko fanada ya sanar, ko fanada ya kira, duk zai iya ɗauka. Wani irin kira ya ce? Innal masjida, kusani masallaci, la yahillu, bai halatta ba, liha'idin, ga mace mai jini al'ada, hakan nan wala junubi, haka wanda yake da janaba. Ibnu Majah da Tabarani suka rawaito wannan hadisi. To wannan yake nuna mana a sai wanda yake da janaba ba zai shiga masallaci ya zauna ba, sannan ba zai yi abun nan ba, sannan ba zai karanta Qur'ani ba, sai dai aya ɗaya ko aya biyu. Kamar yadda na gaya mana, za mu duba wasu ababe da wasu malai suka yi magana a kansa a nan gaba kaɗan shi ma. Abu na biyu suka ce wa amma qira'atul Qur'ani, amma shi karatun Qur'ani da aka hana in kana da janaba, fa li qawlihi alaihi salatu wassalam, ya ce la taqrabu al-haidu wala junubu shay'an min karanta wani abu daga cikin Qur'ani ba. Tirmidhi ya kawo shi, amma da kansa wa Allah ya ce madogarinsa akwai abun dubawa ne. Mana in ya ce maka illa, a madogaron hadisi akwai mutum da ba a yarda da bayaninsa ba. A taƙaice na wasu malai suka ce don al'ada ne, laɗina nafilin jinsi ne, idan tana da haddan Qur'ani ko tana maimaitawa fa. To menene bambanci tsakanin al'ada da janaba? Akwai bambanci tsakanin su. Dama abin da suke gina da al'ada ɗin nan saboda ta saba, tana da lokutan take wannan abu, amma shi janaba farawa ne ga lokaci ɗaya ne. To shi ne wasu maluma suka ce idan tana da haddan Qur'ani da tana tsoro kar Qur'ani ya zube, tana da dama ta maimaita. Saboda me? Idan mutum dai ba mahaukaci ba ne, kusan ba wanda zai da janaba kwana 3 ko akwai, ko kuma matsafi, su da suke da wannan sukan za su yi ko. Amma mace mai al'ada fa, wata za ta yi sati ɗaya, wata za ta yi kwana 10. To shi ne malai suka ce idan tana da haddan Qur'ani, ba ta son haddan ya zube, to babu ne ta yi arwalla ta maimaita tilawa. Suka ce wannan babu ne. Ina fata na fahimta. Shine bambanci tsakanin janaba da al'ada. To bambanci su kenan. Janaba ba a sati ɗaya da ita, amma al'ada ana iya yin sati ɗaya da ita. To wasu suka ce a'a, tun da annabi ya hana, to ta hannu kawai, idan ta gama al'adanta ta maimaita, ko da ya zube ta sake maimaitawa. Wallahu alam. To wannan kenan yake nuna mana a sai janaba in kana da shi akwai wasu ibada ba za da wanda ba za ka yi da wannan janabar ba. To wannan shi kana ibadar baka san yadda ake yin ta ba, wallahi ma ko zaka shekara 100 ibada ba za ta karu ba, don ba a kawo addinin musulunci a yi shi da ka ba, babu shi. Sai ce walakin na sai dai akwai hadisa na Ali karramallahu wajha, wato lisikati, saboda ingancin wannan, yashhadu lil hukumi, wato yana ƙara tabbatar da wannan hukuncin da Annabi sallama ya faɗa. Yace shi Ali yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bai gushe ba, yuqri'una alqur'ana, yana karantar mana Qur'ani, ala kulli halin, duka yana koya mana Qur'ani a duk wani halin da ya tsinci kansa a ciki. Amma ce ya ce malam ya kun junuba, muddin in baya cikin janaba. Haka yake nuna mana a sai kai tsaye janaba yana hana karatun Qur'ani, sai aya ɗaya ko aya biyu saboda kariya. Cewa aya ɗaya ko aya biyu nan ma istinba'i na malamai, amma babu shi a hadisi. Idan kariya ne, Annabi sallama ya nuna mana duk wanda yake da janaba, annabi ce mutum yayi alwala. Annabi ce kana alwala duk wani abu da ka san nan mummuna ba zai same ka ba, ko siri aka turo maka ko aljani, inda kai janaba kana da alwala ba zai taba ka ba. To kaga shi yasa wasu suka ce cewa aya ɗaya ko aya biyu, wannan maganar malamai ne, babu shi a hadisi.
Amma duk da ayoyin su ma saboda kariya babu laifi, ba wai na yi inkarin din su ba, a ina so ka gane akwai wani wanda yake da lura, shi kuma zai iya ce maka yana da janaban din, kariya ne annabi ce ya Allah ba zai karanta Qur'anin ba. Kaga bai da laifi ko yana da laifi? Bai da laifi. To haka a taƙaice nan ya nuna mana hanyar kariya ga mai janaba abu guda biyu ne: ko ya karanta ayoyi na neman tsari, kulkuwa da falaki da nasi da kursiyu, ko kuma ya yi alwala, ko kuma ya yi su duka saboda ya samu ƙarfin kariyan. Ka yi alwalan, ka karanta kursiyu, ka karanta falaki da nasi, shikenan. Jama'a na fahimta ko? To haka Allah ya sa a dace. To wannan kenan ya ƙara tabbatar mana a sai Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma da kansa idan yana cikin janaba baya karanta Qur'ani, sannan baya karantar da shi. To haka ba gurinta ba ne ka shige gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam abinda bai maka ce zaka yi shi. To wannan kenan. Rawahu Ahmad wal khamsa. Sai abu na uku da yake mana wa salatu, bai halatta ba ga wanda yake da janaba yayi sallan farilla ko sallan nafila, haramun ne. Suka ce fardan kana aw naflan, sallan nan farilla ne aw naflan, ko kuma wannan sallar ta nafila ce, inda akwai janaba a jikinka to duk wannan ya faɗi a kanka. Bi kaulihi ta'ala, saboda faɗin Allah maɗaukaki ke cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya zo wanda suka yi imani, la taqrabu salata, kada ku kusanci sallah, wa antum alhali ku sukara, kuna cikin buguwa, hatta ta'lamu, har sai kun gane abin da kuke faɗi. To wanda yake nuna mana shi yasa da dama wasu malamai suka tafi duk wanda ya bugu in yayi sallah, sallarsa ba za ta karɓu ba. Ma'ana ko ƙwaya ne in zaka sha, in za ta cire maka hankali, ko ka zo sallar, sallah ba za ta karɓu ba. Wasu suka ce a'a, idan ya bugu dan kaɗan ne, tunda Allah ce sai sun san abin da suke faɗi. Idan kuma ya sha amma yana jin abin da ake faɗi ko ya san abin da yake faɗi, suka ce nan kuwa babu laifi. Amma annabi ke cewa kullu muskirin haramun, duk abin da ke rufe hankalin haramun ne. Sai ce qalilihi wa kathirihi, mai yawansa da mai kaɗan duk ɗaya ne. To wannan yake nuna mana kenan shi ma sallah ba a yin ta da maye, sai ka san abin da kake. Sai Allah ya ce wala junuban, hakan nan in kana da janaba. Sai Allah ya ce illa abiri sabili, sai mai ƙetare hanya. To shi yasa ake cewa dukhulu din zama ne ake nufi, ma'ana kar ka shiga masallaci ka zauna, amma inda za ka shiga ka ƙetare babu laifi. Shi yasa illa abiri sabili. To shi yasa mai sharha da ya gaya mana ɗazu ya ce da ya ce wala yajuzu lil junubi dukhulul masjid, sai ce wal mukthi fihi. Mukthi ɗin nan ma'ana ballantana ma ya ce zai zauna a ciki. To don haka in dai ba hanya ne shige da kai ta masallaci ba, sallah na ma ka samu ra'ayi guda biyu. Wasu suka ce a asalin inda zana ake sallah ne. To sai suka ce a idan jama'a suka yawa ai ana sallah inda ake a farfajiyar ma ko. To suka ce kaɗan gaba ɗaya ne kawai, in dai an zana to an zana na masallacin ne, inda da janaba to sai dai idan mafarki ne ka zo ka kwanta a masallacin kai, to kaga nan kuma daban yake. To don haka sallah ya ce hatta taktasilu, sai kun yi wanka. Idan mutum ya yi wanka to komai ya halatta gare shi. Wanda yake nuna mana sai janaba tana hana abubuwa da dama. Sai abu na huɗu da ya ce wa masul mushafil karim, taɓa takardun Qur'ani mai girma, li kauli ta'ala. Wasu malamai suka ce ko da malami mai koyar da allo ne, tun da jaraba ba daɗewa ba, ba su idan aka zo rubutu ya ce zai ɗauki Qur'ani ya je ya miƙa musu, babu, ya bari. Don duk wanda ya san janaba, inda ba mutum kasalalle ba ne, ba a so kwata-kwata ma ta wuce awa 4 ma a jikinka, ta yi yayi yawa. Amma in za ka kwanta kuma babu laifi ka yi alwala kafin ka kwanta. Don duk mai yawan barin janaba a jikinsa, musamman idan yana da makiya, to ba zai taɓa wani da duniya lafiya ba. Don janaba tana buɗe komai a jikinka, rashin tsarkin ba ba kamar janaba. To duk wanda abun da aka maka jifa zai shiga, shedan za su ba abun da ba zai iya shiga ba wannan lokacin. To sai Ubangiji ce innahu, cewa al'amari, la qur'anun karim, wannan littafi ne, la qur'an, wannan qur'ani abun karatu, Allah ce karim, mai girma ne. Fi kitabi, yana cikin littafi, maknunin, ajiye, inda Allah ya aje shi.
Maknun suka ce guri ne inda Allah ya keɓe ya aje wannan Qur'ani. To sallan ce la yamassuhu, ba mai taɓa shi, shi Qur'ani, illa al-mutahharu, sai masu tsarki. To masu tsarki a nan malamai sun yi bayani. Masu tsarki na farko a ce ba mai taɓa shi sai musulmai. Tsarki na haƙiƙa ake nufi, ba manawi ba, sai musulmai na farko kenan. Abu na biyu suka ce ba mai taɓa shi sai wanda bai da jaraba. Abu na biyu kenan. Abu na uku suka ce ba mai taɓa shi sai mai alwala. Ababe guda uku ne suka dunkulu akan wannan abu, duka tsarki da ake nufi da shi, illal mutahharu. To da haka nan shi ke nuna mana idan kana so wajen girmama Qur'ani, to ka ɗauke shi da alwala. Idan karatun Qur'ani za ka yi, ka yi in za ka yi shi da alwala, to ƙara samun basira kake da ƙara samun haske da ƙara samun fahimta. To da haka daga zai ke nuna mana a sai Qur'ani ba a son taɓa shi sai wanda yake da tsarki. Kuma ciki abu guda uku nan duka haka ake buƙata, amma musamman janaba, musamman ma janaba. Wasu suka ce yanzu zamani ya kawo mu ana samun kiristoci suka ɗaukan Ƙur'ani mai rubutun boko suke karantawa har su fahimci ma'anar shi kuma ya yake, a yi karatu ya ji ya saurara. Haka ake buƙata. Sana'ar sassala bai hana su su zo masallaci shiga su saurari karatun Qur'ani ba. Ina ba na fahimta ko? To wannan kenan shine da magana mafi inganci, amma za ka samu akwai wasu wanda sun yarda da hakan, akwai wanda wasu sun yarda da irin wannan innan babu laifi, wasu da wajen wasu, amma mafi haka an tafi ba a buƙatar irin wannan. Suka ce idan rubutun boko ba, yaya za a yi Qur'ani ya rubutun boko? So suka ce a'a, rubutun Arabiya kam haka ake buƙata, amma ana iya rubuta shi da boko saboda a gane fassarar abin da ake buƙata. Shi yasa wasu suka yi yaya wanda bai iya karanta boko rubutun Arabiya, amma idan rubutun boko ne aka rubuta masa da Qur'ani, duk abin da kake da Qur'ani zai iya yi, zai iya karantawa. Wasu suka ce yana daidai da wanda ya karanta da rubutun da ɗigo. Akwai wanda ya fara yin ɗigo na Qur'ani, akwai wanda ya fara yin shinun na Qur'ani, duka akwai. Akwai wanda ya fara babu tsakanin shinun da sinun, duka akwai. An yi shi ne saboda a gane Qur'ani. To shi yasa wasu suke bari wasu wanda ba musulmi ba suna iya ɗaukan Qur'ani su karanta. A taƙaice da wallahu alamu. Sallah ce tanzilun wannan min rabbil alamina, wato saukakkiya ne min rabbil alamina, daga mahalicin taliki, Allah ne saukar da Qur'ani. To wannan shi yake nuna mana Qur'ani sai ka yi wanka sai baka da janaba, haka ake buƙata Qur'ani. Saboda wannan kuma saboda girmama Qur'ani ne, saboda Qur'ani maganan Allah ne, in ka yaka ka girmama shi. Ba ta ce wanda yake nuna mana a sai janaba tana hana karanta Qur'ani da al'ada duka. Sai wa tawafu, shi dawafi asalin mai littafin Ahmadi bai kawo ba, amma wannan ya karo ne saboda mu fahimci wannan abu, saboda kar mutum ya je aikin haji ko ya je umra ya sadu da iyalinsa da daddare da janaba, ya ce lokacin dawafi bari je dawafi. To shi yasa ya riskar da shi. Yace lima rawahu Ibnu Abbas, saboda abu da dan Abbas ya ruwaito, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya halattar da magana sannan kake dawafi, ba wanda ya hana ka magana, amma da sun samu kam ka ci gaba da tasbihinka da kake yafi ma. Sai ce faman takallama, duk wanda zai zance kuwa, fala ya takallam, kada ya zance, illa bi khairin, sai magana ta alkhairi kawai, haka ake buƙata. Tirmidhi da Daraqutni suka rubuta wannan hadisi. Wannan yake nuna mana shi ma dawafi in akwai janaba ba a yin sa. Wa amma kaulu, amma faɗin sa, wala ya juzu, bai halatta ba, liman la yaqdiru, ga wanda bashi da iko, ala masil ma'il baridi, akan taɓa ruwan sanyi, ma'ana akan yin wanka da ruwan sanyi, an ya ci ya jauzata, ya je wa iyalansa, ma'ana su san da iyalinsa, ya san shi baya son taɓa ruwan sanyi, hatta yu'idda al'alata, har sai sun tanadi al'alata, abun da yake dumama musu ruwa. Alan nan ma'ana su nemi abun da zai dumama su, dan dumama su, ko kuma su dumama ruwan su ajiye.
Sai ce illa an ya talima, sai dai idan ya mafalki ne, babu laifi, fala shay alaihi, babu laifi a kansa. Sai ce yalzamu, ya lazimci, ala zalika, akan wannan, naqluhu, za a gaurar da wannan maganan, min al-gusli ila tayammum. Ana yin ba sai da iyali ba zai iya cutuwa, zai iya cutuwa. To idan zai iya cutuwa, to wannan babu laifi, ba su tanadi ruwa ba ko kuwa ba abin hura wutar. Saboda shi musulunci kullum yana duba mutane sauƙi. Ba taɓa addini mai sauƙi irin musulunci ba. Duk wani abun da ka kasa a ciki, wallahi an ɗauke maka shi. To sai ka koma ka yi taimama. A taimaman ma wasu maluma suka ce da taimaman ma za ka yi ka zo ka yi sallah, kuma sallah taka ta karɓu. Sai idan ka koma daga baya ka je ka yi wanka, kuma za ka mai da wannan sallar. Kaga wannan shine shari'a saɓanin hankali kenan. Suka ce wa tayammumu, shi taimama, rukhsatun, wato rangwame ne, shar'iyyatun, ma na shari'a, lil udhri, saboda wani hanzari ko wani uzuri da ya faru da kai, sannan wa darura, sannan kuma da wani laruri wanda dole ne. To wannan sallar taka sai ka warke. Amma su ce dole ne sai an ta da kai, an zaunar da kai, an kaza, duka wannan ga dai ana yin magana ne kawai, amma ba za ka taɓa samun su a yanayin yadda Annabi sallama ya kawo ba, in dai ba za ka iya motsawa ba. Ai Allah ne bai baka ƙarfi ba, amma san da kake da ƙarfi kana yi. Shine hadisi na Anas wanda yake cikin littafi na Imam Ahmad in ban manta ba. Masala yake cewa mala'iku suna cewa idza marida abdu, idan wani bawa yayi rashin lafiya wanda ba zai iya motsawa ba, aw safara, ko yayi tafiya da mutane ne kawai, amma in dai har rashin lafiya ya kai baka iya tashi, sai ka tashi ka biya. Saboda me? La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah bai dora ka sai abin da zaka iya. Inda ba zaka iya ba, Allah ya sani. To shi yasa ake buƙata tun kana matashinka ka saba da ibada, don duk sanda ka tsufa ko rashin lafiya ya buge ka, dama Allah ya san kana yi, wallahi zai baka lada kansa. Don idan har kana matashi ne, kana ibada, kana karatu, kana komi, to wallahi malam, duk sanda kai rashin lafiya, wannan abun naka ba zai yake ba. Sune inda Allah ke cewa falau ya ce wa ghinaka qabla faqrika, ya ce ka ribaci wadatarka kafin talaucinka. A nan ne malamai suka ce lalle annabi ya tabbatar idan Allah ya baka abun duniya, amma yanzu kuma babu, jarabawa ne. To ka ɗauka don kana cikin talauci ka ɗauka zaka mutu, a'a, wataƙila kai ma nan gaba zaka wadatu. To duka wannan shine kenan a sai abin da ake buƙata da mutum, ka ribaci lokutanka. Sasa nake cewa ba na bashi abun nan ba. To haka na musulunci, musulunci ka kai ko rashin lafiya kai ana baka, za a rubuta maka, ko rashin lafiya kai ana rubuta. Wannan shine kenan. To suka ce walaysal wat'u uzran, wasu suka ce ai saduwa ba uzuri ba ne, wasu suka ce, amma suka ce illa an yatadarrara, sai dai idan zai cutu, bitarkihi, da barinsa, ya san inda bai yi ba to zai cutu. Ba za ka ga wani idan ba sa da iyalinsa ba, mara nasa suna iya kumbura har maransa. To wannan ka ya zama laruri ne. To wannan kam shi babu laifi. Suka ce fa yajuzu lahu, ya halatta a gare shi, hina idin, wannan lokacin. Ba ce maka inda izin ba, akwai inda izin, akwai hina. Hina ɗin nan yana nuna maka kowane lokaci ne, in kai ka an baka dan kowane lokaci ne zaka iya yi, amma inda kuma iya wannan lokacin ne kawai. Kaga akwai zarfu zaman, akwai zarfu makan, ko in ji malamai ko? To inda wani barku ne? Zarfu makan ne ai. To hina kuma zarfu zaman ne. To shine kenan hina idin, tun lokacin da ya faru da kai zaka yi kai kawai. Annabi shi ma kai, annabi ce inna dina yusrun, ita addini tana da sauƙi. Wala yushadda ahadun hadha dina illa galabahu, ba mai tsananta addini sai ta rinjaye shi. Tana da sauƙi wallahi. In ka rungumi mai zafin, in je ɗauko mai sauƙi, haka yake, kuma duk a samu lada. To sai ce wala yuridu bikum al-usra, sannan kuma Allah ba nufin tsananta muku. Ma'ana duk abin da kaga Allah ya ce a yi shi, Allah ya san babu tsanani a kansa, za mu iya ne. Yanzu misali sallan nan, Allah bai ce mana mu yi sallan nan yar awa 3 ba. Idan ka duba, idan muka samu hada lissafi, iya rayuwar da muke rayuwa a waje tafi rayuwar ibada.
Sallar nan ya yi yawa, duk iya kyautata mana sallah ba ma minti 10. Duk iya kyautata sallar da muke ba ma minti 10 na ƙyar. To kaga wannan Allah ya sauke mana. Amma ka duba tsakanin asuba da azhar awa nawa? Ka je ka nemi abincinka, minti 5 ka je ka sauke farilla. Tsakanin azhar da la'asar fa akwai lokaci, ka je ka yi. To wannan shine kenan. Kaga Allah bai takura, balle mu ce ai Allah ya takura, ba takura ciki. Sai cewa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, Allah bai sanya muku wani kunci a cikin addini ba. Addini babu kunci wallahi. Bal bai ta addini kullum muna magana shine hanyar samun tsira mutum duniya da lahira. Addini ba ga wanda ya fahimce shi ba. Inda za a karanta tarihin sabon nan, kullum ina yawan maimaitawa, saboda idan ba mu kuskure hanyar ba, addini shine hanyar da za ka bi shi ka ji daɗi ka samu larabai na ke shiga. To babu damuwa. To wannan ɓangaren ya ƙare, za mu shiga wani sabon babu ne, shi yasa dama na tambaya. To wannan kenan. To yanzu za mu shiga babi na gaba, a tayammu, babi da ke magana akan taimama. Ma'ana mai ake nufi da taimama, sannan me yasa ake wannan taimama? Kaga addini da sauƙi kenan. Ba a ce maka don babu ruwa a ce dole sai ka nemo ruwa ba. Sannan abu na biyu, wajen wasu malamai maka idan babu gunda za ka yi taimama fa, da yawa wasu sun tafi ka yi sallar haka ma Allah zai iya karbanta, saboda zuciya Allah yake gani. To shine kullum addini ta take da sauƙi. Zaka ga ba kamar mu yadda muke yanzu ba. Misali yanzu za a duba ne da annabi ce in kai kaza Allah zai kare ka, in kai kaza za ka samu buri. Ka duba inda annabi ya kawo adadin ya fi bakwai. Akwai? A tambayar ku take, ina so mu ni ma ina so na karu ne ai. Amma kace wani da maka ga an baka kuma yadda da yubu kaza hukumin ka kasa tashi ko ba ba a ba wai abin da nake nuna din ya ina so in nuna maka ne ba. Amma bakwai fa, ai kana kwance ba za ka yi shi, za ka ƙirga da hannunka ba. Ina ba na fahimta ko? To shi yasa na ce ita addini tana da sauƙi. In ka ɗauki mai yawan yau sai na ɗauki mai sauƙi. To shine kenan, ita ko da yaushe addini tana ruwa mutane hanya ne mafi sauƙi wanda za a rayu da shi. Yanzu ka duba sanda aka kewa ƙwaya ɗaya ta suka faɗa kuma Allah ya amsa. To Allah yana gani abin da ke cikin zuciyarka ne. Amma ka san ɗan Najeriya muna son dukiya ma mai yawa, shi yasa muke dubu dubu. Allah ya kawo irin sa dubu, Allah ya kawo irin sa dubu, ba haka ba ne? To amma ɗayan wallahi malam, inda zuciyarka ɗaya tsakaninka da Allah kake yi, to wallahi malam kai ɗayan ka ka kwanta, ko kai bakwai ka kwanta. Ina ba na fahimta ko? To Allah yana duba yanayin zaka yanzu zaka ga wani. To shine a taimama ana yin sa ne a farko rashin ruwa, a biyu ana yin sa ga ruwa amma ba za ka taɓa wannan ruwan ba. In ka taɓa ruwa rashin lafiyanka zai tashi, ko sanyi, ko kuma rashin lafiyanka ba zai taɓa shi, ba zai warke da wuri ba. Idan kana so ka gane ka da kurji da kana sa yau ka gani yawo da wani ba yawo zai ɗauka ya sa takardar ya sa ba zai warke ba. Da yawo kwa ne kin da abu ya ce kana yawo kana shiga cikin ba zai warke ba. Wannan shi ne kenan sababin dalilin da suke sa ake wannan yawa. Suka ta mu shi da yawa kuwa inda luga ne ma'ana ta kai alkan mu ya ke da shi akan mu na ya ga nan ta kuma tusta'malu, ana aiki da shi ne fil wajhi wal yadaini, fuska da hannaye kawai, bi niyyatin, da niyya, istibahati salati, halatta sallah lokaci badal musanyin alwala mashru'un